Wallahi ajiye wulbaran nan zan yi nan sai ka bani naira abu Ta ya zan baka?
Dan Allah.
Sanda na gaya ma ban da mutunci akan wannan abu kace eh a baka.
Na sani.
To Je ka mun kuɗi na.
Kai haƙuri. Kai haƙuri, zan dawo.
Wawa banza matsiyaci. Akan 800 ba za ka iya kawo mutum abin nan ba. An kiya ba. Ko kukan jini za ka yi wallahi baran baka wulbaran nan ba.
Dan Allah ka Dan Dan Allah.
Eh?
Dan Allah.
Bari ma in kira Alhaji. Dan ban ƙara wanka ma da shege ne.
Kai haƙuri.
Ah.
Dan Allah.
Ha ba da Allah.
Zan kawo ma gobe.
Idan ba
Salamu alaikum.
Mu'jiza ashe mai samu na tabbata.
Ya dai malam.
Wannan matsiyacin ne ba shi da kuɗin da zai abin nan ya maida mu za mu ciyar da iyayensa ko kuma mu za mu ciyar da shi.
Eh dai malam, baka da mutunci, baka da imani.
Na faɗan mai kafin ya karɓar mun bashin.
Nawa ne kuɗin?
Abinci. ₦800 ne kuɗin.
Akan 800 ne za ka riƙe mai kayan neman sa abinci in bai je ya nemo ba?
Wancan mashinan da kake gani akan 700 bakwai na karɓar musu sanda na gaya mai cewa ban da
Malam, tabbas sai baka da mutunci, baka da imani.
To ta imani na kenan nan.
Akan ɗari takwas.
Kai da kake da imani ka bi kar ka ɓata mun rai wallahi.
Nawa ne kuɗin kwata kwata?
₦800 ne.
1000.
Duk. Ok, in baka 200.
A wannan kai ne mutsiyaci.
Aya, Ni iya kuɗi na zan riƙe matsiyaci banza akan 800 sai wani ya biya ma.
Kai ne mutsiyaci. Mu mun fi ƙarfin wannan.
Komai.
Wawa.
Ai dama haka.
Kai, Almajiri zo ka samo mun canji ka ɗau 200.
Zani ka ban.
Okay. Gaskiya. Eh, insha Allah, amma Allah da za mu duba mu ga abin da ya kamata. Ko za mu yi magana akai. Eh, ba matsala. Yawa. Malam Aminu, barka da zuwa. Ya gida aiki, ya gajiya, ya harkoki? Alhamdulillah, a lafiya kalau. To a ba wani abu ne sa ka ga na kira ka ba, abubuwa ne na yau da gobe sai Allah. Abubuwa sun ɗaure min kai sosai. Na ga na yi tunani ya kamata na kira ka a matsayinka na wadda kake da amana. Domin mun daɗe mana harkan nan kuma kai ɗin nan ban taɓa samun ka da wata matsala ba. Akwai wata mata jiya ta zo gidan nan ta ban tausayi. Abin da za ta ci a ƙasa irin tamu ta Najeriya wai ta rasa. Wannan abu ya sa na zub da hawaye. Yasa na ga ya dace akwai store na bayan gari gunda muke adana abinci, a je a buɗe, a shiga anguwan mabukata a raba musu kowanne gida buhu biyu biyu da naira 10,000 10,000, saboda raɗaɗin wannan abin ya ɗan fita daga cikin mutane. Zaluncin ya yi yawa, aminallah. To wannan shi ne dalilin da ya sa ce bar na kira ka mi bayani da kai. Kuma dan Allah, kamar yadda aka saba, saƙon ya isa zuwa duk inda aka tura shi. To alhamdulillah.
To, masu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara maka ɗaukaka da basira akan dukkanin abin da kake yi akan al'umma.
Amin dan sai
Insha Allah kuma duk abin da kace mu yi, za mu yi kuma za mu faɗa.
Ba da
Insha Allah.
Malam, ya jikin ne haka kuma?
Jikin nan ba na jin daɗin shi. Jikin yau ba na jin daɗin shi.
Allah ya yi. Malam, a kira Nura kawai mu tafi asibiti.
A kai ni asibiti, a kai ni kawai. A kai ni inda sauran shan ruwan mutum sai miƙe.
Amu alaikum salam.
Alaikum
Kuma me yake faruwa?
Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan ruwa.
Sannu kaji.
Mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza abin al'ajabi.
Ya kamata mu tashi mu tafi asibiti.
Nan alkhairi ba shi zama sai an sa ladabi. Mai karatu duba shafin adabi. A kiyayi boka ba shi kyautar jalabi. Mai nema ya gane ai Allah za ka bi. Kai mai ɗaukan makami banga dalilin taka doka. Na ji in an ka roƙe kashin nan kaiwa za ka roƙa. Ka manta da Allah wanda shi ne mun ka roƙa. Kai haƙuri bawan Allah, Allah yana tsare ka.
Mai neman ka da sharri na tabbata shi za ta riska. Mai kyauta ya gane in yayi Allah yake da dawa. Masu tsawwalawa talakawa Allah bai zai ragawa. Rayuwarsu cikin tsada.
Ba likita ne? Taimako na zo ka.
Talauci daga Allah ne, arziki.
Sai mutum ya kusa mutuwa za ku kwama da makasa, to kai fito da kuɗi a aiki.
Ka yi haƙuri, in ka duba min shi zan dubo. Doctor, ka taimaka.
Ka san Allah zan sa security.
Ka taimaka mu, ka taimaka mu.
Neman kuɗi na zo yi nan, ba aikin wahala na zo yi nan wajen ba.
Na sani, ka taimaka mu.
Keri, useless.
Ka taimaka mu.
Jiza ashe mai samu ne na
Wai yanzu ba a taimako sai da kuɗi, in ba ka da shi ba taimako. Allah kai mana maganin wannan.
Sannu baba, sannu, sannu. Nurse, dan Allah ki taimaka mu, taimako nake buƙata.
Kun tambaye oga?
Na same shi amma ya ce wai sai na kawo kuɗi, ni kuma yanzu ba kuɗi a hannu.
Ok, to biyo ni da shi.
To,
A kiyayi boka ba shi kyautar jalabi. Mai nema ya gane ai Allah za ka bi. Kai mai ɗaukan makami banga dalilin taka doka. Na ji in an ka roƙe ka shin kai wa za ka roƙa. Ka manta da Allah.
A'a, ke dakata.
Mun ka roƙa.
Sun ba ki kuɗi ne?
Haƙuri bawan Allah, Allah.
So na yi rejecting nasu shine zaki zo ki kawo su cikin nan wajen?
Mai neman ka da sharri na tabbata shi za
Ki za ki gaya min aiki na? To ni kuɗi na zo nema a wajen nan.
In yayi Allah yake da
Na ga suna cikin wani hali ne, ya kamata
masu tsawalawa.
Gaskiya za ki karɓi pay, sannan kuma za a cire a cikin salary. Za ki bar aikin ko kuma in cire a salarin ki?
Tsada babu mai hanawa.
Tambayar ki nake yi saboda kin kawo su, mu ba ma karɓar aiki, kin riga kin sani ba ma karɓar aiki sai da deposit. Za ki a cire a salarin ki
Da rashi yau da gobe na Allah ne.
Gara in taimaka musu.
Ba da.
Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa.
Sannu, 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 sannu.
Mu'jiza abin al'ajabi.
Sannu baba, Allah ya baka lafiya, sannu, sannu.
Alkhairi ba shi zama sai an sa ladabi.
Allah ya baka lafiya, sannu.
Mai karatu mu duba shafin adabi.
To, ƙanwata ta kaina. Kullum ina son dinga miki nasiha sosai. Ki zama mai tausayi kamar da kika saba. Kamar da iyayenmu suka bar mu ake labarinsu da halaye na kirki, mu ma ya zama haka ake yi mana. Ya zama a kowane lokaci idan rana ta fito kafin ta faɗi, ya zamto kin aikata alheri. Ki tantance aikin ki na alheri da rashin alherinsa. A nan za ki gane ina makomar ki take. Domin shi alheri ana auna shi a mizani. Kafin Allah ya maka hisabi kai wa kanka. Wannan shine saboda zan zauna in tattauna miki waɗannan bayanai nawa daga bakina. Wannan shine dalilin zaman mu a nan.
Gaskiya ne yayana. Ina gode wa Allah a har kullum da ya kasance kai matsayinka na yayana ne. Kuma ina jin daɗi, ina koyi kyawawan halaye da kake ɗora ni a kai. A har kullum nazarina shine kamar yadda kake faɗa, in kyautata wa na ƙasa da ni kuma in ringa tausayawa waɗanda ba su da shi. Kullum burina kenan.
To Allah ya datar da mu.
Amin yayana, amin.
Sai yanzu na fito. Ai tunda ta wakilce ni ta zo ta same ka kun zauna kun yi magana, ai ya wadatar, ba sai na sa baki ko na ya faɗi wani abu ba.
A duk ba haka ba ne, ai magana ta cikin gida ce, ba wani abu ba ne, ai muna tattaunawa ne akan sha'anin rayuwa.
Abin da duk kun tattaune shi ai shikenan an gama.
To Allah ya rufe asiri.
Yaya, in ka san anti ba ta da matsala, komai ka faɗa kamar ita ce ta faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tana da zolaya ma kin san ta ai. To ba kuma Allah ya rufe asiri.
Amin yaya.
Allah ya rufe asiri. To Allah ya ubangiji kyauta, kin dai ji abin da na gaya miki.
Insha Allah.
Ke ma ki sai ki sake riƙewa, za ta yi miki bayanin abubuwa. Shikenan. Kamata ina ga lokacin sallah ya kamata in zo.
Ma ya sai na idan sallah ma da
Barin shi sai
To yaya, a da lafiya. Ai mana addu'a yaya na.
Ba ya miki insha Allah.